Yanda za ka sami kuɗi a intanet ba tare da ka iya kwamfuta ba, ba tare da ka iya danna kwamfuta ba, ba tare da ka iya ma kunna kwamfuta ko kashe ta ba, za ka iya samun kuɗi a intanet. Na san mutane da dama za su ce, "A'a, ya za a yi Yusufuddin, ka yi mana bidiyo ka ce kada ka fara neman kuɗi a intanet sai ka kalli wani bidiyo da na yi shi, kuma a cikin wannan bidiyo ka ce akwai buƙatar mutum ya iya kwamfuta. Sai gashi kuma ka zo ka yi wani bidiyo kuma ka ce ba sai ka iya kwamfuta ba za ka sami kuɗi a intanet." Yes, ba sai ka iya kwamfuta ba za ka iya samun kuɗi a intanet. Abin da ke buƙata shine ka zanto cewa kana da zuciya da passion da dream na yin wato abin da kake so ka yi. A wannan bidiyo zan yi mana bayanin yadda za ka samu kuɗi a intanet ba tare da ka iya kwamfuta ba. Akwai wasu abubuwa guda uku da ya kamata ka san su, ka iya su, kuma ka san yadda za ka tafiyar da su kafin ka sami kuɗi a intanet ba tare da ka iya kwamfuta ko da iya danna keyboard ba. Na ɗaya, za ka iya zuwa wajen mai hoto. Akwai masu hoto, professional photographers. Idan ka je Twitter za a ga mata suna ɗaukan hoto, hoto mai kyau, amma hoto na banza. Sai dai ga mace ta ɗora hotonta ta ce wai "Show me around", menene, wasu maganganu dai na shirme malam, wanda wannan hoto ba zai kawo mata komai ba. So idan yanzu a misali zaka samu professional photographer, ka biya shi kuɗi ya je ya ɗauki wato hotuna, zaka iya zuwa ka samu wani background na nature a ɗauka, ka biya mai hoto ya ɗauki wannan nature ɗin ya save maka a kwamfuta, ka kai ma wato ainihin graphics designer ko kuma wanda yake iya photo editing ya gyara maka shi. Sai ka buɗe wato ainihin account na wato ainihin inda ake sayar da hotuna da videos, sai ka je ka uploading, a uploading maka wannan abin, ka sami mai kwamfuta ya uploading maka. Da aka uploading, za a dinga sayar da wannan background da pictures da ka ɗauka, kuma za ka samu kuɗi. Za ka iya yin wani cultural dress, maybe irin shigan Yarabawa ne, shigan Inyamurai ne, shigan Hausawa ne, ko kuma shiga ne na wato African culture. In ka ɗauki wannan hoto, sai ka je ka uploading a waɗannan site. Idan kana so ka san yadda za ka samu kuɗi wato wajen ɗaukan hoto, ka kalli bidiyon da na yi akan asalin yadda ake samun kuɗi a intanet. Wato za ka iya zuwa Shutterstock, ka je ka uploading ɗin wannan picture da aka ɗauke ka aka gyara shi, kuma Turawa da manyan mutane za su gani kuma za su siya. Kuma ka je wato ainihin Fiverr. Waɗannan verified site ne wanda mun tabbatar da su. Ba tare da ka iya kwamfuta ba, za ka iya samun wanda yake shine content manager ɗinka, wanda iya yin kwamfuta, shi zai dinga handling maka waɗannan abubuwan, ya buɗe maka account. Sannan kai zaka facilitating ka je a ɗauki hoton, ka tabbatar hoton yayi kyau, a uploading ɗin shi. Sannan kuma kana da password ɗinka, kana da username ɗinka, kuma a linking ɗin shi da account ɗinka. Kaga ka zama bai ake kira kenan, ka zama kai ne processor. Kai ba kai zaka ake ba, amma kai ne processor, kai zaka coordinating, ka je ka samu wannan ya maka, a buɗe maka account ɗinka, sannan sai ka wato ainihin uploading kuma ka siyar da abinka. Wataƙila ma ba kai zaka ɗauki hotonka ba, za ka iya samun mutane ka ce, "To, ina so ku ɗauki hoto mai kyau, in kuka ɗauka zan je in siyar, amma ku zan biya ku." Kaga ga ka investing kuma zaka samu kuɗi. Sannan na biyu shine zaka sami wato ainihin professional cameraman wanda yake cinematographer ne, ya iya ɗaukan video mai kyau. Idan ya ɗauka maka video, zai ɗauki wato ainihin movement ɗin mutane, wasu footages, maybe city ne zaka je Abuja ko Lagos ko wani gari mai kyau ko wani ƙauye ko wajen wani ruwa ko wani waje wanda yake ya nuna nature ko wani irin jeji haka, a ɗauka maka footages ɗin, maybe da drone camera ne ko kuma da camera ne za a ɗauka, ka biya su. Sai ka zo a samu wato ainihin professional editor ya wato ainihin color grading maka wannan background din, a gyara shi, a uploading din shi a site din. Ina mai tabbatar maka zaka samu kuɗi mai yawa. Kaga baka ma iya computer ba, amma saboda menene? Ka iya coordinating, ka iya managing mutane, ka iya processing din abubuwa, ka iya yadda zaka samu wato kuɗi da internet ba tare da ka wato ainihin iya danna computer ba. Sannan na uku, kusan menene na uku? Na uku shine za ka iya buɗe YouTube channel ɗinka ka dinga yin videos ba tare da ka iya kwamfuta ba. Ta yaya za ka yi ka sami wato ainihin kuɗi a YouTube channel ba tare da ka iya kwamfuta ba? Za ka samu wato ainihin YouTube account manager wanda shi zai buɗe maka YouTube. Shi wannan ya iya kwamfuta. Ka samu cameraman ɗinka, ya zanto cewa ka wato ainihin funding wani kuɗi wanda za ka yi amfani da shi wajen buɗe YouTube channel ɗinka, because kana da idea. Ita babban abin da yake selling a YouTube shine idea. Ko da ka iya kwamfuta, ko ka iya kamera, ko ka iya editing, ko ka iya komai na kwamfuta, idan baka da idea, kai kana ɓata lokacinka ne a YouTube, domin ba abin da zaka samu. Idea is the most important thing. Kuma idea yana da yawa.
A misali, kai mai ɗinki ne, ka iya ɗinki, za ka iya nuna ma mutane yadda kake yin ɗinkinka da yadda ake yin ɗinki, koya musu ɗinki da abubuwan da ya kamata mutum ya sani a ɗinki. Idan kana yin bidiyo ɗin mai kyau, mutane za su kalli bidiyo ɗin kuma za ka sami kuɗi a intanet. Sannan maybe ke kina yin wato ainihin cake ne, eh? Kina yin cake ne, ko kuma kuna yin wato kin iya abinci ne, ko wani abu dai ka iya, abin da ka iya dai wanda mutane suna buƙatar sa, za ka koya ma mutane. Kuma in ka yi shi da kyau, ba tare da ka iya danna kwamfuta ba, za a maka video din, a editing video din, a uploading maka, a manage maka account din, kana ganin me yake tafiya da wayar ka, zaka tracking din komai, kuma kuɗi ya shigo account ɗinka. Kun ga waɗannan abubuwa guda uku ne wanda na faɗe su, wanda ba sai ka iya kwamfuta ba zaka samu kuɗi a internet. Ina fata kun ji daɗin wannan video. Idan mutum yana da wato ainihin tambaya ko kuma wani abin da bai gane ba, kar ku damu, akwai number ɗinmu a jikin screen ɗin nan yanzu ta fito. Za ku iya buga mana ta WhatsApp ɗinmu ku tambaye mu, mu kuma insha Allah as quick as possible za mu responding to wato ainihin request ɗinku, kuma mu ba ku iya abin da muka sani da ilimin da Allah ya bamu. Kuma kada ku manta ku danna like button idan kun ji daɗin wannan video ɗin, ku danna like button yanzu, ku danna like button. Kuma kada a manta a yi sharing ɗin wannan video ɗin. Kuma idan yau ka fara zuwa YouTube channel ɗinmu Widen TV, to fa Widen TV babbar channel ɗin a YouTube channel, domin muna kawo abubuwa na technology da abubuwa da dama. Kai, yanzu mun shifting ma har abubuwan da suka shafi ƙira'a Alƙur'ani da abubuwan addini za mu dinga kawowa. Kun san an ce addinu an nasihatun, kana rayuwa dole ne a dinga ɗan yi maka nasiha. Ko da neman kuɗi kake yi, kakka zake a duniya, ka dinga tunawa da Allah. Shi yasa muka ce to ya kamata mu kawo abubuwan addini. Insha Allah za ku expecting a YouTube channel ɗin mu. Daka ku danna subscribe button idan yau ka fara zuwa YouTube channel ɗin mu. Har a kullum dai, ni ne naku Yusufuddin A Yusuf. Sai mun haɗu kuma a next video ɗin mu insha Allah.